Kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Dandalin Masoya. Shirin da ke zuwa muku a kowane mako kuma muke tattaunawa dangane da abin da ya shafi soyayya da zamantakewa a cikin gida na auratayya da kuma na 'yan uwantaka da kuma ma zamantakewa tsakanin al'umma baki ɗaya. A cikin shirin namu na yau za mu tattauna tare da baƙo inda za mu yi magana akan abin da ya shafi shawara da iyali. Wato ma'ana, shin a matsayinka na mai gida kakan yi shawara da matarka dangane da al'amuran da ke gudana na cikin gida da kuma hidimominka na waje, ko ba ka yi? Kuma menene muhimmancin yin shawara da iyali? Idan kuka biyo mu sannu a hankali za ku ji mu da baƙonmu a cikin wannan shiri abubuwan da ya zo muku da shi. Sunana Khadija Sa'ad, ku biyo mu. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Dandalin Masoya. Inda a zauren namu na yau muna tare da baƙo da za mu tattauna tare da shi, wato Malam Abdulrashid Musa. Malam Abdulrashid, barka da shigowa. Da fata an shigo lafiya. To, a cikin shirinmu na Dandalin Masoya a wannan mako za mu tattauna ne akan batun da ya shafi wato shawara da mace a zamantakewan aure. Shin a naka ganin ya dace magidanci ya rinƙa yin shawara da matarsa a dukkanin abubuwan da zai aiwatar wanda ya shafi iyali na cikin gida da ma wasu abubuwan shi na waje? Ko kawai ya yi gaban kanshi, abin da yake so ya yi ya je kai tsaye ya yi ba sai ya shawara da ita ba?
To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yana da kyau mutum namiji in yana da matarsa, akan shawarwari da yawa. Don wani lokacin in ka ce za ka ɓoye ma matanka shawarwarinka, wani lokacin aikinka zai ɓaci. Sabida kamar yadda wasu na tunanin mata ba su da hangen nesa, in Allah ya haɗa ka da irin matattakin da ba sa rufe asirin mazajensu. To amma Allah ya haɗa ka da matan da za ta iya rufe maka asiri, yana da kyau abubuwan da aka tattauna, ko da abin da ya shafi kasuwancinka ne da sauransu, ba ma harkan cikin gida kaɗai ba, ka tattauna da ita. In Allah da kuma za a samu mafita a kai.
To, amma a naka fahimtar, wani dalili yasa kake ganin maza wasu sukan ga cewa ba dole ba ne sai an faɗa ma mace abin da namiji yake ciki, kawai rayuwarsa ce, ba dole ba ne ta sani?
Eh, wasu suna da gaskiya. Kamar yadda na faɗa, ko mata ne kake da ita, mu'amalanta da mutane ka gabata da natsuwa haka, ba ta da kan gado haka, ka bar ta ma ta je kasuwa ita kaɗai ba tare da ka haɗa ta da wani abu, kuskure ne, balle ma shawaran da ya shafi rayuwanka ko ya shafi rayuwan wasu.
To rayuwan cikin gida fa, misali idan an ce rayuwan waje ba dole ba ne sai ka faɗa mata mun ji, to rayuwan da ya shafi cikin gida, wanda al'amarin cikin gida ai da ita ne da kai da sauran iyali da yake cikin gida.
Eh, za a iya tattauna wasu abubuwa da ita.
Au, shi ma wasu kenan, akwai wanda ba za a tattauna da su
Dan wani lokacin za ka samu mace ta haifi yara da yawa kuma kuna tare da ita da daɗewa, to amma in ka bar mata ma tarbiyyar yaran a hannunta kaɗai za a samu matsala, saboda asalin inda ta fito ba ta da tarbiyya. Akwai abubuwa da yawa in Allah ya haɗa ka da irin wa'annan baka bincike ba wurin auren, za a iya samun wannan damuwan. To in kana tattauna komai da ita, kaman gara ka je kasuwa ma ka sa speaker ka
Ai to amma baka ganin rashin tattaunawa da ita zai iya sa a samu naƙasu a cikin gida, kasancewa ita take tafiyar da komai? Idan kana yanke shawara kai kaɗai ba tare da shawaranta ba, ba ganin wasu abubuwa ba su tafi daidai ba?
Eh, ba an ce kar a tattauna komai gaba ɗaya da ita ba. Akwai abubuwan da za a iya yi da ita wanda iya kwakwalwanta zai ɗauka. Za a iya tattauna da su, amma akwai abubuwan kuma da in kana tunanin zai amfani iya mutanen gida kake so su amfana da shi kuma su ya zama to sun samu ilimi da shi, ba za ka tattauna da ita ba, saboda in ka yi za ta wargaza shi.
Ta hanyar?
Ta hanyar rashin ko akwai rashin isar da sako da sauransu haka da sauransu za ta iya yi.
Na'am. To amma an nuna cewa a zamantakewan aure mata ita take tallafawa miji da dukkanin abubuwan da ya yi masa yawa, ita ya kamata ya zama kamar ita ce subordinate ɗin shi. In ya faɗa, in bai nan, ta ci gaba daga inda ya tsaya. To baka ganin idan bata san ma me yake ciki ba, ta yaya za ta ci gaba? Ko kuwa in ya fita kawai komai ya tsaya sai kuma har sanda ya dawo?
Eh, akwai irin matan da ake ba su wannan dama, akwai wanda ba a ba su. Kamar yadda na ce, in Allah ya baka mai natsuwa, yanayin yanda tun farkon neman ta har ka zo kafin ma ku samu ƙaruwan, a samu ma yaron da ma za a ce an ɗauki ɗawainiyansa. To ka san yadda kuke zaune da ita, kuma ka san tsarin abubuwan da kwakwalwanta zai ɗauka, akwai wanda kwakwalwanta kuma ba zai ɗauka ba.
To idan ka ce kwakwalwanta zai ɗauka, ya nuna kenan wato kwakwalwan mata yana da wani rauni kenan na musamman ko kuma naƙasu dangane da yanda ku maza kuke gani.
Eh, gaskiya akwai mata da suke da rauni sosai a zuciyarsu.
Sosai kuwa.
A ganin ku ne na maza kuke gani a haka?
Akwai ko maza, akwai masu rauni wanda akwai abin da na mace za ta tsaya ta jajirce ta yi, wani namijin ma ba zai iya yi ba. Akwai kuma abin da namijin zai yi, in ka haɗa mata 10 ma ba za su iya yin shi ba. To akwai irin wannan.
To amma baka gani kamar misali idan aka samu irin wannan macen, akwai buƙatan shi namijin ya canja mata tunani, ko ba za ta iya gyaruwa ba ne gaba ɗaya?
Akwai wadda in Allah ya sa bata nisa ba ta iya gyaruwa, in Allah ya sa tana ɗaukan maganan ka. Akwai wanda inda kai mata magana nan za ta gaya maka mata manta magana.
Bata ɗauke shi da wani muhimmanci.
Ba ma nan ma Ta bar shi ba ma kwakwalwanta ma in ka tambaye ta me ka faɗa jiya bata sani ba.
To amma a ta wani ɓangare in muka duba kamar ɓangaren abin da ya shafi likitanci, zaka ga wa'inda masana a wannan ɓangaren suna nuna cewa ita ƙwaƙwalwa tana girma ne da irin abin da ake ɗora mata. A duk lokacin da ka ce ba za ka ba mutum dama ya amfani da tunanin shi ba, to kamar baya wasa wannan kwakwalwar nashi ne, zai ta zama a dankwafe a yanda ka bar shi kullum a nan zai tsaya. Amma idan kana ba shi wani task, ma'ana kana ba shi wani aiki wanda zai yi, to a hankali mutum zai rinƙa yin picking. Ya kai kake ganin wannan dangane da mata?
Eh, akwai matan da kamar in kana ɗora su a inda ya dace a ɗora su, ga suna yi, suna ɗauka kwakwalwarsu, kuma kaga za su yi maka, suna haifar maka da product ɗin da kake so. Duk abin da kake so zaka ga an samu. Akwai waɗanda kuma su haka Allah ya yi su. Ko a makaranta Gaskiya babu, ba za a samu canji ba.
Duk ba wani gyaruwa.
Suna da yawa waɗannan. Wannan wata halitta ne wanda zaki ga ko a makaranta haka ana karanta muku the same topic ake muku, wasu zaki ga sun fahimta daidai abin da malamin su yake so su fahimta, wasu kuma zaki ga kina ta maimaita musu kuma ba za su gane ba. Akwai su waɗannan.
So da dama a cikin zamantakewa na aure zaka ji mata suna yawan ƙorafi cewa ai baban su wane shi baya shawara da ni in ya tashi zai yi abu. Wani lokaci ko da abin da ya shafi macen ce fa ita karan kanta, namiji ba zai yi shawara da ita ba, kawai zai je ya yi. Misali, wataƙila ita abin da ya fi damunta kila takalmanta ne suka lalace. Misali takalmi dai da ake sawa yau da kullum a fita. Namiji idan kawai ya ga ya sha'awa zai je ya siyo atamfa ya ce gashi na siyo miki wannan. Za ta ce ni da kai shawara da ni kana so za ka siyo min zani, ni da na ce maka ka siyo min takalmi saboda shi na fi buƙata a maimakon wannan. Wani lokaci kuma a cikin zamantakewa kila akwai wani abin cikin gida da babu. Misali muna iya cewa kila babu daddawan bature da ake sawa da ke ba da sirrin ɗanɗano a girki, to wata kila shi ya ƙare, amma namiji kawai wani in ya tashi dawowa sai ya je ya siyo kaji. Misali wata za ta iya cewa ni wallahi inda na san zaka je ka siyo kaji, ai ni da na gaya maka kila mu garin tuwon mu ne ya ƙare, ko kuma da dankali ka siyo mana misali. To kaga wannan rashin shawara ai ya zama kamar naƙasu. To ya kake ganin wannan ɓangaren?
To irin wannan kamar abin da ya shafi harkan rayuwa ta yau da kullum ta mu'amala a cikin gida, yana da kyau mutum ko da matan bata da kwakwalwan da ta ɗauka ya riƙa zama da ita haka, ko kuma idan tana da yarinya na mace haka ya riƙa cewa ta matso, ya riƙa matso da yarinyan ganin cewa Yarinyan tana so, uwan ganin cewa yarinyan ana so a sata akan hanya, ita bai bi kwakwalwan uwan za ta iya mai da hankali kan abin da ake so a ga ta ɗora yaran akai.
Kusa da shi.
Insha Allah.
Akwai wata da muka taɓa tattaunawa da ita, take gaya min cewa mijinta ya yi so da dama abin da ke tsakanin shi da 'ya'yanta yana musu wasu abubuwa wanda ba a sa ta a cikin shawara, wanda na fahimci wannan yana sa mata da yawa suna jin ba sa jin daɗi a zamantakewa na yau da kullum. Yara suke da makaranta na jami'a, duk lokacin da suka tambayi baban kuɗi kawai baya tambayan su me kuka yi da wanda muka baku da, maman ma ba a sa ta a cikin magana, kawai direct zai dinga tura ma yara kuɗi cikin account ɗinsu. Ta yi magana, ta yi magana yanda zai fahimci cewa yin hakan kamar ana so ne a ɓata tarbiyyansu, saboda yaro bai kamata ya zama ya saba da kuɗi ba, bai ji magananta ba. Kawai tana ga a yanda take faɗa sai nan ta ga kawai an siyo sabon mota an shigo da shi cikin gida. Wannan motan fa ita bata ma san na me ba, bai ma ce mata komai ba, sai da aka kwana biyu dan ta ce na ga ka shigo da sabon mota an aje har yanzu baka ce komai ba. Sai ce eh, kawai ya zo da shi ne duk wanda ke so ya amfani da shi a cikin yara yayi. Sai ta ce amma yaya wai muna gida ɗaya zaka dinga yin abubuwan ka ba a shawara? Ya kake ganin irin waɗannan abubuwan da wasu maza suke yi wa mata?
To Irin wannan abubuwan yana haifar da wasu abubuwa a cikin gida. So ɗaya daga abubuwan zai haifa maka irin gaba da matanka. Za ta ko da akwai wani abu ita ma da take ganin zai cutar da kai saboda baka ɗaukan ta, baka ɗauke ta a jikinka ba, za ta iya barin ta ba da dama haka har a cutar da kai. Wannan abubuwan bai da kyau gaskiya. Maza ma masu wannan tunanin gaskiya ya kamata su canja tunanin, wannan tunanin bai da kyau, ba tunani mai kyau ba.
Na'am. To me zaka ƙara cewa akan su maza ɗin har ila yau, saboda da yawa suna da tunanin cewa mata kawai ba su da hankali, mata ba zaka ji ma suna faɗa tsakanin junansu, kai da Allah da mace zaka je ka yi shawara, ya kai kake kallon wannan al'amari?
Eh to duk wanda ya ɗauki wannan da'awa na cewa mata ba a shawara da su kuskure ne kai tsaye. Ana shawara da mata inda ya kamata. Kamar gurin da in zaka fita mata su tsaya ce maka ga ruwan wanka an sa maka, a'a ga abinci nan tsaya ka karya.
Wannan da yawa da za a iya shawarwari da su. To amma ce totally gaba ɗaya kai tsaye ba a iya shawara da su, kuskure ne. Saboda zaman ka ka ba su lokacin su ma, kana dan fira da su haka, kana dan ba su shawarwari haka, zaka samu na nutsu. In akwai wani kuskure ma ko kuma wani abu da ya tsaya maka a zuciya, za su iya saka hanya su ce ga mafita da za a samu, wannan mafitan da za a samu abin da yake damun ka, ko daga wurin ka ko kuma daga wurin matan. Kin ga ta nan shawara da matan ya sa an samu maslaha a wannan gefen.
Ko da ma akwai wani abu da ke faruwa a waje.
Ko tsakaninka ko da abokan kasuwanci ne ko kuma wurin aiki. Yana da kyau, abu zai cushe maka a can karkasa warware, amma in ka zo gida, in Allah haɗa ka da mata mai natsuwa, za ta baka shawarwari masu kyau wanda zai taimake ka ka warware ma damuwan wancan. Ba ma damuwan kai a wurinka damuwa ne, amma ita Allah ba ta basiran da za a iya warware wannan damuwa. To kako yana da kyau ka jawo su a jiki, kar ka nuna musu wasu abubuwa da yawa na rayuwa yau da kullum.
Kenan muna iya cewa akwai wasu matan ma waɗanda Allah ya ba su wani baiwa na musamman kenan wurin taimaka ma miji ya warware wasu matsaloli wanda ba ma na cikin gida ba, hatta na waje, na wurin ayyukansa.
Gaskiya akwai su. Ai kamar yadda na ce, ita mace ƙoƙarinta za ta, ko kuma ce gudunmuwan da za ta bayar, idan ta dafa ma mijinta ruwan wanka, ta masa addu'a zai fita wurin aiki, ta bashi abinci ya sha, ka je ka nemo mana halal, duk wannan shawarwarin in ta bashi, in ya fita cikin jin daɗin rai, zai je inda zai je aikin ma zai samu natsuwa, kuma za a zauna da mutane lafiya, za a gama yana dariya, a rasa ma me ya sa shi dariya. Wannan magana da ta masa daga cikin gida ita ne ta sa shi dariya. To kin ga a nan ta ba da gudunmawa 100%.
Na'am. So kenan kana kira ga 'yan uwanka maza.
Eh, muna kira gare su sosai kuwa, dan masu cewa ba za su ba komai ne za a saka na mace ba, akwai abubuwa da yawa gaskiya mata ma sun fi mu hangen nesa ta wani gefen. Saboda kamar yadda na faɗa na ce mata sun fi mu hangen nesa ta wani gefen, ta wani gaɓoɓi, kamar in kana da wani rikici a waje, ka zo da damuwanka, sun da zuwanka aka baka garuwan ga abincinka, ga ruwan wanka, ka shiga kai wanka, ka zo ka zauna, sai ka ce kai, abu kaza ya faru da ni wurin aiki. Ta ce a'a, ai abu kaza a lokacin da abin yake faruwa da kaza kai da an samu maslaha. To kuma idan ya zauna ya tunani sai ga hakan ne. Hakan.
To masu kallon mu, muna cikin shirin Dandalin Masoya, inda yau muke tattaunawa da baƙonmu, wato Malam Abdulrashid Musa, dangane da yin shawara da mace a cikin gida. Shin ya dace a riƙa shawara da mata ko kuwa bai dace a riƙa shawara da mata ba dangane da al'amarin da ya shafi cikin gida har ma da al'amuran waje wanda shi mai gida yake fuskanta? Yanzu ku biyo mu domin mu shiga cikin gari mu ji ra'ayoyin mutane.